Ka wuce wargi zaki. Mai girma na annabi ka wuce wargi. Mai alƙalami kafin farko, saka baitukan gasi ƙarko. Gidansu Aliyu zan sauko, akwai bashin da zan ramko zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ta Tabbata tun a can farko Ali Allah ya yi ma girma, ya tashi cikin gidan girma tun babu mutum da aljamma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Tun kafin Adamun farko da an kai duniyar farko, ba jannatu dan nufin ramko, kuma ba wuta dan nufin narko zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Nufi na duniyar haske kafin rana ta zan haske, tauraro baya yin haske, har wata san baya yin haske zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ba a sami ƙasa da sammai ba, ba a sami mutum da aljan ba, Jibra'il ba shi bai zan ba, Mika'il ba shi bai zan ba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Babu suna, babu mai suna, san ba wani banda rabbana, al'arshi ba shi ba suna, ba kursiyu ga maulana zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Bai alƙalami da allo ba, ba ɗa'a bai saɓo ba, ba a san sanyi da zafi ba, ba iska bai gulabe ba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alamul jabaruti mai girma, can an kalaci ‘yan girma, mutan bargo na rabbani, jinjina gun masu alfarma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ba nesa an kawo da ruɗani, Allah ya ce ma manzona, ya bawa na muradina, ya zaɓaɓɓen halittuna zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Rantsuwa na yi da girma na, in ba ka bazan halittu ba, kwaƙe ka cikin halittu na sai na ƙona shi ba tuba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Su biyar ne ke cikin haske tun Adamu.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ce mazaɓaɓɓu ku shige a cikin hijabaina, hijabul izzi wal azama aka sa haiba ga maulana zaki. Ke ta yin zikiri ba kowa duniyar haske zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Allah ya ƙage alƙalami sannan ya ƙage allonai, ya alƙalami rubuta min dukkan ƙadarar halittu na zaki.
Aliyu mai girma na ka wuce wargi zaki.
Alƙalami ya sami ruɗani, bai san me zai rubuta ba, ya faɗi yana ta suma la shekararsa 1000 yana tuba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Dan Allah ya yi jin kainai sai ya ce to rubuta min, ba abin bautar da ba ne ba, ni kaɗai ne ban da mai jamin zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ce Muhammadu annabin ƙarshe, je ka da mai dubun girma, iyalai nai abin koyi, su ne masana akan komai zaki.
Aliyu mai girma Na annabi ka wuce wargi zaki.
Sannan aka sani zamani da al'arshinsa mai girma. Rabbi yayi saman da ta yi ƙarko da ƙasa ta wanzu ɗamamma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Yayi mala'iku sahun farko, sannan yayi annabawa nai, shi ar'alna wajen dama, wasu zaɓaɓɓun halittu nai zaki.
أعوذ بالله السميع العليم.
Na annabi ka wuce wargi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah wanda yake aikata yadda ya so a sanda ya so, wanda ko da bawa ya so, idan bai so ba, to abin da bawa ya so ba zai zartu ba. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya gwada mana wannan dare na Asabar, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Zulhijja, hijira 1447, ya yi muwafaƙa da 6 ga watan 6, miladiya 2026. Muka haɗe zama na 19 domin tayar da injin na karatun sufaye har ya zuwa inda muka alƙawaranta ko gaba, insha Allahu. ‘Yan uwa masu mutunci, satin da ya gabata ranar Lahadi na samu tambayoyi akan sha'anin Sahibul Asr wa Zaman, arwahuna lahul fida. Amma a lokacin da ake min tambayoyin ban san me ke faruwa ba. Sai dai cikin daren ne ni fahimci cewa akwai wata gobara da ta ɓarke tsakanin Sharif Al'alawi da kuma sauran 'yan ɗariƙa akan afdaliya ko fifikon Sahibul Asr wa Zaman, arwahuna lahul fida, da wani da ake kira Tijjani, wanda a baya mun yi bayanai da yawa a kansa. Mun kawo bayanai akan sojin Faransa ne, na kawo bayani akan ɗan damfara ne, da dai maganganu daban-daban wa'yanda muka yi. Sai ƙadara ta sa wannan karatun ya tsaya. A ɗabi'a na, idan na ajiye alƙalami akan waɗansu bahasoshi na, ana la'adri, komawa a kansu sai ya citura, kamar yadda karatuna na Kashaful Lasam ya ja burki, ban kai inda nake nufi ba, bale Umar ya zo layi, bale Usmanu ya zo. To, kawai wannan abin ya so ya shafi wannan, sai karatun ya yi bacci, mahadarorin suka dakata watanni. Muna ma Allah godiya da yasa suka ƙara ɓallo abin da ya sa mu dawo mu cike musu aiki. ‘Yan uwa masu mutunci, kowa ya san dalilin da ya sa muka ɗau wannan mauƙifin na yin karatu wanda farkon shi muka kira shi da ‘yan fashin imani, saboda waɗansu ‘yan cikin gida waɗanda suke ‘yan taƙaribi da wahada da suke son su yi wa ɗariƙa wankan ɗarki, Su nuna wa mabiya ko suna gwada wa mabiya mu da su abu ɗaya ne. Alhamdulillah, dama a baya na ba da magani an ka ƙisha, a yau sai ga wuta ta ɓarke. Amma abin takaici, mun kasa samun wani ɗan shi'an da zai fitowa daga waɗancan da jiya ke ce muna mu ‘yan tarzoma, daga waɗancan da ke cewa ra'ayoyinmu ne cewa sufaye ɓatattu ne, daga waɗancan da ke kiran mu ‘yan shi'an London. Mun kasa samun adili ɗai da zai ma mai sauraren su adalci, ya ce musu wannan ra'ayi na sufaye cewa Tijjani ɗan Morocco ya fi Sahibul Asr wa Zaman arwahuna lahul fida. Shi Sahibul Asr wa Zaman a ɗalibi ne, muridi ne na Tijjani in ya bayyana. Sun kasa yi ma mabiyansu wannan adalci. Insafan, duk wanda ke da wannan ra'ayi ko mai yaƙanmu akan sarraha haƙiƙanin ɓatan sufiya, a yau ya kamata wannan ɗan shi'an ya fito ya faɗa wa duniya ya yadda cewa Sahibul Asr wa Zaman arwahuna lahul fida wani mabiyin mabiyin muridin muridin Shehu Tijjani ne. Ba na tsammanin za su iya, ko da zuciyarsu na nuna hakan ɓata ne, ba na tunanin za su fito su faɗi haka ɓata ne, saboda sun zaɓi son zuciyansu akan faɗin gaskiya. Suna da wata ajanda da ake kira wahada da takaribi, mai hana su tsaya akan godaben iyalan gidan annabta. Muna ma Allah godiya da ya sa muka katse wa'annan maruruwa, muka yi free domin mu faɗa wa mutane haƙiƙanin shi'anci. Kamar yadda na faɗa a baya, na ba da magani an ka sha, na ce musu wayannan sufiya da ijima'i na shi'a ɓatattu ne. Aka ce muna mu dama 'yan kwangila ne, Amerika ta izo mu, muna nan da dame-damen dola, mun zo ne mu tadda wuta. To kai ɗan kwantar da wuta, kai ɗan hikima, yau ga abin da ke faruwa. Bari mu ɗan kunna kamin mu je ga asalin abin da za mu tattauna wanda ya kawo rigimar na abin da suke kira da khatmul wilaya. Bari mu ji waɗansu mutane ƙwara biyu kawai sun ishe mu. Daga nan in zo da bulldozer ta in hau kan shefanin ɗariƙa da ɗariƙan baki ɗaya.
Yanzu jama'a, an kai jallin da wani zai taɓa Shehu Tijjani yana da awar shariftaka. Yanzu mu har a gaya mana shariftaka, ana magana Shehu Tijjani, wa yake magana wani sharifi? Ana magana Shehu Tijjani, wa yake magana wani mahadi? Har a zo ana faɗar maganar katimiyar Shehu Tijjani, wani yana kawo wai Imamu Mahadi. Imamu Mahadin da idan ya zo almajirin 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 Shehu Tijjani, duk wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kowane ne shi, in dai ba riga annabta ce a jikinka ba, to Shehu Tijjani ne yake madadi. Kuma idan da awar sharifta kake yi, mu ka je ka duba tamu nasaba, ka je ka duba su waye ne mu. Amma duk sharifin da bai sallama wa Shehu Tijjani ba, na rantse da girman Allah, sharifai raku ba sharifi ba ne. Har wanda yake da awai ya san Shehu Tijjani ne zai zo yana maganar cewa wai Shehu Tijjani yana da katamiya, wai amma kasa da wani wanda zai zo ya amma katamiya. To wanda bai zama yana cikin khasatu ba, ya za a iya zama wanda yana shugabantar kasawa? Saboda haka a kiyayi Shehu Tijjani. Shehu Tijjani layi ne wanda ba za mu bari a tsallaka ba. Duk wani makaluki da ya ƙara taɓa mana Shehu Tijjani, wallahi tallahi sai ya ji mu. Na rantse da girman Allah. Kuma bara mu gaya maka ci Mahadi, ko yanzu Mahadi ya zo, yanzu ya zo nan wajen, to sai ya zo ya gaishe ni. Wa yake maganar Mahadi ma? A Mahadi ya kai Annabi Isa ne? To Annabi Isa ma in ya zo zai zo ba rigar annabta, almajiri Shehu Ibrahim zai zo, ballantana wani Mahadi.
Ya jama'a, wannan ɗaya kenan daga cikin 'yan ɗariƙun da ake ce muna ko ake ce muna ba muke cewa ɓatattu ne, ana inkari, ana kyaranmu, ana yi muna yarfe da kwangila. To yau gashi al'ana hashasal haq, yau ga wani batijja ne yana za'ama cewa waye Sahibul Asr wa Zaman arwahuna na hulfida, yana cewa inda zai bayyana shi ɗin nan wannan buzuzun wanga banzan.
Wai sai Sahibul Asar ya zo ya gaida shi. Kun san dalili? Shi almajirin Tijjani ne, shi kuma Sahibul Asar wa zamani bai kai shi ba a muƙami. Sannan wannan mutumin bai tsaya iya nan ba, ya ƙara gaba ce ko Isa idan ya zo, Annabi Isa fa idan ya zo, zai zo ba da riga annabta ba, almajirin almajirin Shehu Ibrahim Inyass ne. Yanzu in wa'annan ba ɓatattu ba ne, to a garin ku waye ɓatacce? Idan wa'annan ba a kiransu ɓatattu a addininka, a milla ɗinka, a nihilanka, a mazhabanka, ba ni labari, kai ɗan wahadar taƙaribi, waye ɓatacce? Yanzu ya zama amanan ilimi, amanan da Allah ya ɗora akan masu tabligin addini a duniyan Shi'a, su dinga lallami irin wannan ɓarnar, irin wannan hawan ƙawara da ake mahujja Allah Sahibul Asr wa Zaman, arwahuna lahul fida. Ka kalli yanzu irin wannan rashin kunya da yake faɗi a muƙamin ɗin Imam Mahdi salamullahi alaihi. Amma fa dan me za a ce su ɓatattu ne? Saboda siyasan duniya ana son wai a tahiyar me za ka yi da irin wayannan? Mun ji wannan. Kamin in dawo, tunda kun ji da kunnuwanku, bari mu ƙara latsa ɗayan shi ma ku ji me yake gai.
Mahadi kake magana? Ai Mahadi iya ƙarƙashin tutar Shehu Tijjani ne. Dole. Ba Shehu Tijjani ba. Shehu Ibrahim. Wanda ubangidan Shehu Ibrahim Shehu Tijjani ne. To shi kansa Mahadi iya ƙarƙashin Shehu Ibrahim. Billahi la ilaha illa huwa. Ai kaga bayan Allah ba su koyi komai ba. Duk abin da zai bayyana bayan Allah sai bayani. A ga Shehu Ibrahim ya gaya mana. So da masu barin zance ko daƙiƙai ko jahilai wanda ba sai da yake ba. Sun zo sun ce Mahadi iya gaban kowa, sun zo sun ce zai zo wai Annabi Isa ma misali yana gabansa, ko kuma a Shehu Tijjani yana ainihin ƙasa da shi. Ai Mahadi Shehu ya gaya mana. Wa in ja ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi ta'til fi'ala fi'alu. Sai ce Annabi Isa zai dawo. Amma in ya dawo ba da muƙaminsa na annabta ba, zai dawo ne ƙarshen tutar ainihin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma take fi'ala sai hakaito a ayyuka fi'aluhu, irin ayyukan manzon Allah, sallah da azumi da irin ayyuka irin namu na addinin musulunci, shi Annabi Isa zai ɗora mana. An fahimta? Haka shi ba mu labari.
Ya jama'a, kuna jin daga abin da shi ma wannan yake faɗa, wannan Batijjanen shi ma yana jaddada abin da wancan ɗayan ya faɗa, cewa idan har waye Sahibul Asar wa Zaman, waye Imamu Mahadi alaihi salam, idan ana magana akan 'yan ɗariƙa, in ana magana Shehu Ahmad Tijjani, waye Sahibul Asar wa Zaman, wanda shi ai bai wuce almajirin almajirin Inyas ba, bai ma kai kadarin wasu shehwanninsu ba na yanzu. A'a, darajar Imam Mahdi alaihi salam tana ƙasa ga darajar wa'annan. Kuma saboda gari ya bar masu saurare a tsaye, sai da yi istishhadi da wasu wani baiti na a me da suna Inyasi a diwaninsa, wanda ya katse ya taƙaita maganan ƙwarai shi. Bari mu ɗan katso mahallin shahid ɗinta, abin da yake cewa, wanda wannan shi ma na biyun yake kafa hujja, wanda ke nuna ƙarfi da isa ta shefanninsu akan Sahibul Asari wa Zaman, a inda ke cewa.
تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك ما قالوه. وإن جاء روح الله عيسى فإنه من أمته تأتي الفعال فعاله. Suke cewa yusalli bihi al-mahdi ya fawza ummati ya ummuhu mutaha wa Isa wa aluhu. Uraji liqa al-mahdi auna murshi aunan wa murshidan lahu kulla waqtin min ridaya majaluhu. Shine abin da bai ida ba. Bayan da yake magana shi Inyasu yake cewa Musa kalamullah ya yi guri da ya zamo ɗai daga al'umma hiyayyen halitta. Wannan magana maganan Musa ce, shi ya faɗi haka. Ya ce in ruhullahi Isa ya zo daga al'umman manzan Allah, aikin Annabi Isa zai hikayato aikin manzan Allah ne, ba zai zo da sabon addini ba ne. Ya ce yusalli bihil mahdi, Mahdi zai yi sallah da su. Ya ce ya fauza ummatin, ya rabanta al'umma, ya ummuhum Taha wa Isa wa alihi, ya rabanta al'ummar da Isa zai zamo wa zai ma limanci, Ɗaha annabi Muhammadu zai musu limanci, iyalan gidan Muhammadu Mahadi ya musu limanci. Sai ce ina ƙaunar haɗuwa da Mahadi halin mataimaki mai shiryarwa. Sai ce lahu kulla waqtin min ridaya majalahu. Shi Mahadi a kowane lokaci min ridaya daga yardata majalahu yana da mazagaya. Ma'ana tasarrufati ɗin shi gaba ɗaya tana ƙarƙashin Inyasu ne. Yanzu da Allah wannan buzuzun Inyasu, yaushe ne al'amari ya kai har wayannan su samu jur'a ta suka hujja Allah, saboda wayannan batattun bayu kaskantattu wayanda suka yi ƙarya suka kamfaci al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi zuran wakin ziban, wai har al'amari ya kai mu yau wai gaddama ake da jayayya, wai wani ya zo yana magana cewa wai wannan Tijjani ɗan Maroko wannan fa amili ne, sojin Faransa ne, Faransa ta jannada shi, na gai Faransa ta jannada Tijjani, Tijjani sojin Faransa ne, ma'aikacin Faransa ne. Ba ku gane ma'aikaci ba, irin ɗan leƙen asiri, irin wanda irin yanzu Amerika da Isra'ila ke ba aiki a duniyar musulunci su dinga zartan musu da wasu abubuwa. Tijjani na faɗa sojin Faransa ne. Yanzu wannan ƙasƙantaccen ya kai har a ce wai Mahdi alayhi salam bai kai shi ba. Rannan na ji wani yana cewa wai ya duba sarauniyar rere bai gani ba. Ai da ni gayi na nuna, ko yanzu bari in ƙara gwada muku, ai littafin yana nan. A ƙaryata ne, aje a ce ba littafin. Ku bari in gwada muku littafin wanda shi wannan bafaranshen ya rubuta, wada an kai sun ka ba Tijjani mata ya zama soji ɗan kwangilan Faransa. Ga littafin, ai na nuna shi ko a wancan ranan, har yanzu gaya wanda ke so ya nemi littafin gaya nan ne. Littafin babba ne, yana ɗauke da a sabahohin da ba su kasa masabaha 352 ba. Ku neme shi, ku ga bayani dalla-dalla. To yanzu dan Allah wanda lalacewa shi bayan da ɗan damfara ne na faɗa, kuma in buƙata ga zan komo in ƙara gai. Ya koma ya zama sojin Faransa mai aiki da umarninta. Yanzu shine za a ce muna wai har ake wai ake gwama shi da sahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida. Saboda haka wayannan mutanen dama missa mun ka faɗa muku huduran abin da ƴan wahada ke yi ga aƙidan mu shine hakan yana ƙara musu girman kai, suna jin shefannin nan nasu ko ta tsiya ne ga Allah.
Suna jin cewa wayannan mayaudaran da suke ganin cewa masu ceton su ne ranar kiyama a'immatu dalala ne, an ƙi gaya musu, ana musu lallallam. Don me? Yasu ba ga su sun fito sun faɗa ba, ba ga sun fito sun faɗa ba. Saka wai duk wannan hayaniyan da ake yi, wai Tijjani yana da khatamul wilayatul muhammadiyya. Wannan khatamul wilayatul muhammadiyya da yake da shi ya ba shi daman duk wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam wa alihi to bai kai shi ba. Wannan mutumin yana cewa ai hadda Isa idan ya zo, Annabi Isa alaihi salam zai zama ƙarƙashin Shehu Ahmad Tijjani ne, zai zama ƙarƙashin Tijjani ne ɗan Maroko. Isa Ruhullah, Isa wani na cikin ulul azami na rusul, zai zama almajirin su ne. A ashe kaga renin hankali ne da muka ce musu Imamu Ali ya fi dukkanin annabawa da manzanni in ka cire manzan Allah, suke ta kowa suna ce mana arna kahirai. Kai yanzu wanda ke cewa wannan ɗan damfara Tijjani, wannan mayaudarin Tijjani, wai sahibul asar ƙarƙashi ne yake, wai yanzu wannan buzuzun da ke ganin zai wuce Annabi Isa kima, shine zai ce ma wannan mu da muke da itikadi da dalili daga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah cewa daga manzon Allah a daraja duk duniya ba wani mai bi masa, Imamu Ali ne, kuma sun fi kowane annabin da Allah ya aiko, sun fi duk mala'iki makusaci. Kuka ki karɓar wannan ga Imamu Ali dan kuna munafukan Allah, kuka ɗora ta ga wani mayaudari Tijjani. A fifita shi akan Isa alaihi salam. Na'am, na ji wani yana magana, Baƙadiri yana magana akan cewa wancan da ya ce ya fifita Tijjani akan Isa yana kuskure ne. Na'am, suna da magana mai kama da hakan cewa annabawa su ba a iya cin musu a muƙami, amma kuma sai an kai ba cinye ba ƙahon baya. Da aka tambayi shi Tijjanin sai ya yi wata kalankuwa, ya yi wata keluwa, ta nan ya abka da muridansa, ta nan ya abka da wayannan muridan nasu. Bari mu ga abin da yake faɗa na cewa Isa kansa in ya dawo muridi ne na Shehu Tijjani. Isa alaihi salam zai zan muridin Shehu Tijjani. Mu koma a wannan littafin nasu, ai duk tsiya ana aka kullo ta. Mu koma Ad-Durratu Al-Kharida sharhu Yaqutatil Farida. A wannan littafi bari mu ɗan leƙa shafin takarda na 33, shafin takarda na 33. Oho, ke na'am, shafin takarda na 33, bari in ƙara haske. Na'am, sai a wannan wuri shafin takarda na 33, abu 44, ku gyara 44, ku tarbe ni. Al-yaqutatu me yake da suna Ad-Durratu Al-Kharida, juz'i na 1, shafin takarda na 44. Amma komo daga shafin takarda na 43, yana cewa fama na shaƙal makatubu madaraka anbiya falau zarratun minhu lazaba tabaddat. Ma'ana al-maktum wanda aka ɓoye ma bayu ba su san sirri ne ba, wai shi wannan ɗan damfaran Tijjani, wai Allah da manzo ɗaya suka san sirri ne, wani baharu ne. To wai shi wannan maktum ɗin faman shaƙa bai shaƙa ba, bai shaƙa ba, mene bai shaƙa ba? Madaraka anbiya, mariska annabawa. Sun yarda bai kai matsayin annabawa ba. Wannan yasa sai suke cewa fadalan bai kai ƙura, ƙanshin ƙuran annabawa bai cimma ba.
Saboda haka sai ce an tambayi shi, ma'ana wasa altuhu radiyallahu anhu an ƙauli Abi Yazid al-Bastami. An tambayi Ahmadu Tijjani akan faɗa Abi Yazid al-Bastami. Mi Abu Yazid al-Bastami yake cewa? Khuduna baharan waqafatil anbiya'u bisahili bisawahiliha. An ga khuduna buhuran, khuduna bahuran waqafatil anbiya'u bisawahiliha. Shi wannan sufin Abu Yazid al-Bastami yana da wata shahararren magana, yana cewa sun kotsa wasu koguna, wasu gulabe, su sharifai, abuwan su sufaye sun kutsa wasu koguna, wasu gulabe waɗanda waqafatil anbiya'u bisawahiliha, annabawa ma a gefe suka tsaya suna kalla, ba su iya kutsawa ba. Abu Yazid al-Bastami a nan yana nuna matsayinsu ya zarta na annabawa a muƙami, dan ya nuna sun keta wasu gulaben da annabawa su kasa kutsawa. To sai aka tambayi Tijjani ɗan Maroko akan wannan magana. Faqala radiyallahu anhu, sai ya ce, radiyallahu ya ce, annubuwatu hataruha azimun. Da aka tambaye shi wagga magana da Abu Yazid al-Bastami yayi cewa su sufaye sun kutsa wasu koguna waɗanda annabawa ma suka gaza, suka tsaya a gehe suna kalla, ba su iya ratsa su ba. Da aka tambaye sai ya ce ita annabta haɗarinta babba ne, wa ƙadaruha azimun, ƙadarinta mai girma ne, wa sahibuha karimun, mai ma'abucin annabta mai mutunci ne, zu maƙamin rafi'in, ma'abucin matsayi maɗaukaki, wa janabin mani'in, mai annabta na da wani ɓangare hananne wanda la yablugu ahadu miqdarahu, wani baya iya kai gwargwadon wannan inda annabi ya kai, yanci wanga annabi ne. Wala yashqu sa'ir gubarahu, ba a ma iya ratsa ƙura tai, ko ƙurar shi baka cimma, inji Tijjani. Bayata an yasila waliyu ila rihaliha, ko kusa, inji Tijjani fa, ya ce wali ba zai iya kai rugga masauki na annabta ba, ba zai iya kai ba. Wa shattan, ya ce sun rabu, ina mahada ma bainahu wa baina rijaliha, tsakaninsa da abin da yake mazajen annabta. Sai ce walakinu qad alima. To ta wannan wurin da ya ce walakinahu, nan Tijjani ya tsiyar, ba yanzu ya miƙa ja ba, ya yarda babu mai iya cimma annabawa. To yanzu sai ya ce walakinahu. Kun ga wurin walakinahu nan, nan ya abka da muridansa. Sai ce qad alima, lalle an qad alima anna sayyidal wujudi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce lalle an lalle sayyidul wujudi, amincin Allah a kansa. Kasan suna yin yankakken salati kamar nake faɗa, Allah ya hana mu ahli sunna tawfiki. A farkon wanga littafi jama'a, a farkon wanga littafi shafi na 14 kawai sun kai bayani akan haramun ne yi ma annabi salati ba da iyalan gidansa ba. Amma a duk littafin gaba ɗaya, duk inda za su salati babu iyalan manzala ciki. Dan haka sai yake cewa a nan anna sayyidal wujudi sallallahu alaihi wa sallam, bayan can baya mai littafin ya kawo dalilai na annabin rahama ya hana a yi ma iyalansa salati yankakke, amma gashi ba bai iya iltizami da abin ba, faɗi ɗaya yi. Shikenan sai ke cewa wa huwa sayyidul anbiya, shi sayyidul wujud ma'ana manzon Allah shine shugaban annabawa, wa imamul mursalin, ya ce shine imamin mursalai, wa khiyaratu khalqillah, shine zababben halitta Allah ajma'in baki ɗaya. Yace wa qad yu'iru sallallahu alaihi wa sallama ba'da asawabihi li ba'd kamilina. Sai Tijjani ya ce amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda shine a shugaban annabawa, shugaban manzanni, hiyayyen halittun Allah gaba ɗaya, yana zanka ba da aron tufafinsa, kayansa, tufafinsa ga waɗansu cikakkun waliyai. Kuna ji? Min ummatihi, Asharifa, daga al'ummarsa madaukakiya. Fa iza labisahu, in wannan wali ya samu aron riga daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saka wannan riga, hasala lahu ma qalahu, to wannan wali abin da Abu Yazidul Bastami ya faɗa zai samu ga wannan waliyi, ma'ana shi zai samu muƙamin da annabawa ba su da shi. Kun gane dai? Bayan da ya faɗi duk haɗarin annabta da girman sha'aninta, ba a iya zuwa kusanta, amma ba sai ya ce ba wali annabi na iya ara ma waliyi riga. To wannan rigar da annabi ya ara ma waliyi, in wannan waliyi kamili ya sa wannan rigar wadda annabi ya ara mai, to fa nan ya wuce Ibrahimu, yana iya wuce Musa, yana iya wuce Isa, yana iya wuce duk annabawan Allah. Wagga maganar za ta tabbata ta cewa sun kutsa koguna, annabawa sun tsaya suna kallo a bakin a gefe, a mai suna, a gaba suna kallo. Kenan waliyin da annabin rama ya ara ma riga zai iya wucewa a muƙami inda annabin da Allah ya aiko bai iya zuwa. Ta nan magana Abu Yazidul Bastami, shin Tijjani ɗan Maroko bai zo ya tabbatar da ita ba ta wata hanya daban? Bayan da duk ya kawo wannan labarin, ya kambama annabta, ya kambama ta, ya ɗaga ta, amma kuma sai munafuki ya sha kwana ya ce annabi na ba da aron riga. To da haka wayannan wawayen, wayannan sakarkarun, su ji suke wai yanzu shi Tijjanin ai sharifi ne. To shi ma ba bai yi sharaftaka ba. To rubbama Tijjanin waccan katamun nubuwa, katamul wilaya da ya samu, wata riga ce da annabi ya ara mai, da ita ya wuce Annabi Isa. Kun ji hanyar da aka shayo kwana, aka ribta da muridai. Wannan hanyar ita aka sha kwana bayan da duk ya kambama me da suna muridai, ya kambama annabta. Ƙarshe dai ya ce in waliyi annabi ya ara mai riga, saboda fifikon daga manzan Allah, wannan rigar da annabi ya ara mai za ta sa wa abin da Abu Yazidul Bastami ya faɗa ya tabbata, ya zama waliyi ya hau muƙamin da annabin da Allah ya aiko bai da wannan muƙami, ya zan yana iya keta wani kogi, amma annabi ya tsaya a gefen kogin baya iya shiga. Yanzu dan Allah, in wa'annan ba batattu ba ne, a garin ku ƴan wahada su waye batattu? A addinin ku su waye batattu? Dan ko kuka yi ba mu haushi ma, wayannan mun san batattu ne dama. Abin takaici, ku ƴan fashin imani, munafuci ya daskare muku zukata. Yanzu kadai ma ku hito kuma mabiyan ku adalci, ku ce kun yarda da wagga aqida tasu, ku ce kun yarda mana, in ku ƴaƴa ne ba bayu ba, ku ce kun yarda. To bayan da Tijjani ya sha kwana da muridai, ya gwada musu muƙamin suna iya wuce na annabawa, ta nan ne wa'annan wawayen bi da ni danna muku kuke jin suna yin ƙasa-ƙasa da Annabi Isa, suna yin ƙasa-ƙasa da Annabi Isa in an gwama shi da Tijjani ɗan Maroko. Mun ji wannan? To bayan wannan maganan ma, mu ɗan dawo har yau mu kalli magana akan afadaliyan shi Tijjani ɗin dawa da sahabbai. Bari ka ji kai wannan mai ƙasƙanta sha'anin sahibul asar wa zaman, masu ƙasƙanta sha'anin wa, masu ƙasƙanta sha'anin Annabi Isa a gaban wa Tijjani. Ba mun ci Annabi Isa ya fi kowa ba ne, amma abin da muka faɗa, wannan muƙami na Imamu Mahadi ne, na sahibul asar wa zaman ne. Mahadi zai yi sallah a bayansa ne. Wanga muƙami, Tijjani ya saci muƙami na wulaya ilahiyya ce ta a'imma, shi ya kamata ya zama muridin a'imma ne. Ya yi tawaye irin yadda kakannin shi a baya sun kai tawaye, irin su Muhammadu Nafsu Zakiya. Yanzu gashi ya halakar da miliyoyin al'umma, To kai waɗannan masu muƙaranan Tijjani da Annabi Isa, mu dawo har yau mu ji ra'ayinsu, me suka faɗa tukuna har yau akan Tijjani ko waliyansu da sahabbai a dai wannan littafi Ad-Durratu Al-Kharida. Mu koma shafin takarda na 38 daga ƙasa, akwai waɗansu siɗarru, an gane ko? Akwai waɗansu siɗarru ƙwara huɗu, a nan za mu yi magana. Na'am, yake cewa ƙala su'ila an tafdili sahabi allazi lam yuftah alaihi wa an qutubi wa an qutubi wa an qutub. An tambayi Tijjani akan sahabin da ba a yi fatahu gare ba, ma'ana yaron sahabbai, yaro ne a cikin sahabbai. Aka tambaye shi da sahabi irin ƙananan sahabbai ɗin nan yara da ƙudubi, an gane ko, min gairi sahaba, wanda ba sahabbai ba, wa yafi? Tsaya ka ji, tsaya. Sai wannan ɗan damfaran Tijjani ɗan Maroko ya ce ikhtalafa ulama'u, ya ce maluma sun saba fi tafadil, a cikin waye fadala, baina asgari sahaba, tsakanin mafi ƙanƙanta sahabbai, martabatan a martaba, wa bainal qutubi, da qutubi. Ban sani ko na gwada muku littafin ko ga littafin, ina fata an gan shi ko. Aha, sai ke cewa an yi saɓani, maluma sun saba tsakanin sahabi ƙarami a martaba da ƙudubi. Sai ce wal haqqu, abinda a gaskiya, anna sahabiyya afdala min al qutubi, sahabi yayi qutubi, liwurudin nassi fihim bi ainihi. Yace saboda su sahabbai da ainihin nassi ya zo a sha'aninsu. Yace wa huwa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam. Kada ji Tijjani hadda salati bai iya ba, salatin manzan Allah wannan bai yi daidai, bai sawa alaye duk tinkahon nan fa da ake yi na shi sharifi ne ba, yankakken salati yake irin na Muawiya. Gashi ba a littafin su. Sai ke cewa inna Allah istafa ashabi, yace annabi ya ce inna Allah istafa ashabi, lalle Allah ya zaɓi sahabbaina ala sa'iril alamina, akan sauran talikai, ma adan nabiyina wal mursalina, in an cire annabawa da manzanni. Shi Tijjani shi ya ɗebo wannan riwayar, ba ta da isnadi, haka ya kawo ta faɗa mun muridinsa. To kuma kun sa ɗabi'an muridi kamar gawa ce a gaban mai wanka, ba ya cewa daga ina ya inganta, akwai isnadi. Haka shehu da ya gaya mai cewa shi sahabi ya samu menene, yana da nassi da ya zo a kansa, wai annabi ya ce an fifita sahabbai ne akan sauran talikai in an cire annabawa da manzanni. Yace wa amma muqabil fastidlal bi qawlihi ta'ala, ce amma a muqabilin su akwai faɗa inna akramakum indallahi ataqakum. Kenan yanzu ba cinya ba, kafar baya. Idan ya zama cewa waliyi yayi sahabi taqwa, to ta wannan ɓangare waliyi kudubi na iya zakuwa yi overtaking ga matsayin sahabi ko da samuwar wannan nasi. Kun gane wanda yayi wancan wuri ya zille ga annabawa, haka yayi a nan wurin sahabban. Yace qala sayyiduna radiyallahu anhu wa anna bihi amin, innal qutuba, lalle qutubi, la yaqdiru ghayruhu ala taqwahu lillahi bal ala ilmihi. Yace ai shugaban su Tijjani dan Maroko, an ji ko, yake cewa ya faɗa musu qutubi wanda duk ba shi ba bai da ikon ya samu taqwa Allah irin tashi, sannan kai bai iya samun ilimi irin nashi. Kun ga ta wannan hanya ƙudubi kenan yahi sahabi tsoron Allah, ƙudubi yahi sahabi ilimi. Da haka duk wani kambamawa da ya masahabbai har yau ya waske. Kai, Tijjani munafiki ne fa, ya waske.
Ya sha kwana ya dawo, sai kuma ya nuna cewa ai shi ƙudubi babu mai iya kai ta ƙawarsa, ƙudubi babu wanda ke da irin iliminsa. Ta wa'annan hanyoyi, tunda Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, to ta wagga hanya ƙudubi yana iya yin sahabi. Haka ya suka yaudari mabiyansu, suka musu ingiza mai kan turuwa. To duk wannan harigido da kaji suna ta yi, wallahi nan sun ga shashi da Jawahirul Ma'ani da Rimahu. Duk harigido nan da kuka suna yi, wallahi nan sun ga shashi. A nan ne a Yaƙutatul Farida aka kambama Tijjani ɗan Morocco, kambamawa. Da haka yanzu in muka duba amma an ga farko sahabi irin Abu Huraira, sahabi irin Muawiya sun yi Tijjani daraja inda Allah. Amma in an ta can inda tawili ne da inda shehi yayi dubara ya tunkuɗa muridai a halaka, shi kuma ƙudubi ne. Ta nan ya fi su taƙawa, ya yi su ilimi. Nan yanzu duk wani sahabi a nan bai kai shi ba. Akwai ƙarin magana su akan sahabbai, zan zo da ita a gaba insha Allah. Kenan wayannan mutanen da kuka ji suna wanga harigido, suna wanga hargowa, suna yi ne akan cewa shi shehin su Qutubul Maktum ne. Dan haka cinjin ma cinjin ne, Isa muridinsa ne. Ka kusan gaskiyar magana an ƙetare iyaka in dai za a ɗauko sojin Faransa, mutumin da ta hanyar mata Faransa ta mamaye shi, ta mai sai ma'aikacinta, a ce Isa muridi ne. Kai, waɗannan mutane sakarkaru ne, wawaye ne, ba ku san ƙima annabi ba. Mu je magana akan ita magana tahtamul wilaya ɗin da ake magana. Ya jama'a, menene ake nufi da khatamul wilaya ɗin nan? Suna da maganganu ƙwara biyu. Shin hatamul wilaya magana ne akan wanda ya hau wannan matsayi, ana nuhin kawar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ke da hatamun nubuwa, babu annabi bayanai? Wannan shine abin da mahi yawan wasu suka tafi akai, amma ba shi su suke nuhi ba. Khatamul wilaya manazil waɗanda sufaye ke tsallakewa ɗaya bayan ɗaya su cimma darajar kaza da kaza da kaza da kaza. In ka zan cinjin ma cinjin, ka ƙure maneji, sai ka samu khatamul wilaya. A wannan lokaci ne za ka ji suna cewa mai irin wannan muƙami fa amri bi amrillahi in kuntu kun in qultu kun yakun. To ya zamo khatam, ya cimma khatma. Zaka je yana faɗa yana cewa umurni na zartarwa ne da zartarwar Allah, in na cewa abu ya kasance zai kasance. Ya samu wilaya at-takwiniya. Wannan wilaya takwiniya a duniyan Shi'a babu waɗanda ke da ita sai annabawa da wasiyan annabawa, ba Tijjani ɗan Maroko ba. Ƙarya ne, dujjal ne, bai da wilaya takwiniya. Tijjani bai da wilaya takwiniya, bal ai shi yana daga cikin auliya shaitan. Ta ina ne ma za a yi irin wannan ya iya zama har ana maganan sahibul asr zaman da Isa? Me zai kawo wannan mutum? Wallahi ko mai sharar takalma, ko mai riƙe takalman Mahdi bai samu. Na rantse da Allah, Tijjani dan Maroko mai riƙe takalman sahibul asr wa zaman, billahi azim muqamin shi bai kai ba. Yayi dan tsurut, yayi wada, yayi gajere. Koye shi ya samu muƙamin riƙe takalman sahibul asr wa zaman, bale kuna magana muƙami ne. Billahi azim mai riƙon takalma bai samu. Sojin Faransa. Saboda haka ita wannan wulayan da ake magana, khatamul wulayan da ake magana, ya jama'a, khatamul wilaya Ba da ma'anar da mafi yawan mutane suke ɗauka ba, cewa bayan shi babu wani khatama, ma'ana ba za a samu wani mutum mai mukami irin nashi ba. Ta wata fuska haka yake nufi, ta wata fuska a'a, manazil ne, ƙure maneji ne a tafiyar sufiya. In shehin da ya kai wannan wuri ya samu khatamul wilaya, shikenan. Irin ta ce shi Abdulkadir Jilani da ya kai ya ce dukkanin wuyayuwan waliyan Allah suna ƙarƙashin ƙafafuwansa. Da zai kai wurin muhawalarsa, ba nan ne aka fara maganan cewa ba a duniyar mafarki ma, ai sai da ya ga Aisha ta bashi nono. Annabin rahama ya shigo ya tarar da Aisha na ba Abdulkadir Jelani nono, ya ce mata wannan ɗana ne. Hanyar shi ta kai wannan wurin. To duk wani shaidani haka yake yi. Billahi azim, duk uban da ya gwada ja da muƙamin imamai, sai mun yi ƙasa ƙasa da shi. Ai ba ku jallayi ɗan banza da yayi shashasha a jallayi bai Tijjanin banza ɗan damfara shine jallayi. Jallayin wa? Jallayi sahibul asr wa zaman, jallayi Isa alaihi salam, jallayi a'immatul huda, ba a'immatul dalala ba. Saboda haka sai duk wanda ya kai irin wannan wurin, shedan ya kaɗa mai ganga, sai ka je ya ce ya samu hatamul wilaya. Haka Abdulkadir Jelani yayi, haka duk suke yi, hatta da wannan na yankin mu, me yake da suna, Dan Fodiyo, a lamba balagatu, haka ya faɗi. Ce an zo mai da rawani, an zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da Abubakar da sauransu. Yace Abdulkadir Jelani ya zo, an yi wani taro na girmama shi, aka ba shi takobi, wanga da yayi wannan jihadin da yayi. To duk wani sufi in shi ɗaya kaɗa mai ganga haka yake faɗi. Saboda haka su waɗannan wawayen sun ɗauka waɗannan limaman gaskiya ne, ba su gane limaman ɓata ba ne, ɓatattu ne masu ɓatarwa. Da ita wannan khatama ɗin kala biyu ce. Mu koma a cikin Lawaqihul Anwar, juz'i na 2. Lawaqihul Anwar, juz'i na 2, na'am, shafin takarda na 40. Lawaqihul Anwar, sunan littafin Lawaqihul Anwar al-Qudusiyya al-munqat min Futuhat al-Makkiyya. Abdul Wahhab Sha'rani ne yi wannan littafi, kaman talhisi ne na Futuhatul Makkiyya nawa na Ibn Arabi. Talhisi ne, kaman talhisin sa ne yayi. Ya fito a cikin mujalladai kwara uku, a mujalladi uku ya fito. To mu je a mujalladi na biyu mu shi me yake faɗa akan ita wannan mas'alan da muke magana yau akan ta, wadda ta jefa wa'annan a wannan jeji. Me yake cewa? Muna neman shafin takarda na 44. Sai ya zo ya ƙulla wani babe. Na'am. Ya Allah, Allah, Allah. Aha. A shafin takarda na 40 nake so in ce jama'a, afuwan, a gafarce ni. Shafin takarda na 40. Sai yake cewa shi Abdul Wahhab Sha'rani ya ce wa qala fil babi al khamis wa hamsin wa miya. Ibn Arabi ya faɗa a babe na 155, wa ma yatimmu fi maqamin nubuwa wa asrarihi, cikin abin da yake cika ga matsayin annabta da asrar ɗinta. Sai ce bainal wulayati war risalati barzakhun fihi nubuwatu hukmuha la yajhalu lakinnahuma qisman in haqqaqtaha ismun bi tashri'in wa zaka al-awwalu inda al-jami'u wa samma qismun akharu ma fihi tashri'un wa zaka al-anzalu.
Fi hadhihi ad-dunya hijabun indama tabdu lana ad-dunya allati hiya manzilu فيزيل تشريع الوجود وحكمه، وهناك يظهر أن هذا أفضل وهو الأعم، فإنه الأصل الذي لله فهو بنا ولي الأكمل. Ga abin da ke faɗa, yake cewa bainal wulayati war risala barzakhun, tsakanin wulaya ɗin nan da ake magana da manzanci akwai shamaki. Fihi nubuwa, nubuwatu shine hukum, shine ake kira mai annabta, ita ce shamaki. Hukumu hala ya jahalu, hukuncin ta ba abin jahilta ba ne. Lakinnahuma qismani in haqqaqtaha, ya ce sai dai wa'annan ababuwan kwara biyu ne in ka haƙaƙe su. Qismun bi tashri'in wa zakal awwal, akwai annabta mai shari'a, ita ce ta farko, manzanci indal jami'i. Wa samma qismun ma fihi tashri'un wa zakal anzalu, amma ɓangare ɗaya babu shari'a a ciki, shine mafi kaskanta a matsayi. Dan haka akwai wulaya, akwai nubuwa. Nubuwa in ta haɗu da manzanci ita ce maɗaukakiya. To wulaya ita kuma fa ana iya ka zamo ka samu wulaya amma ba annabi kake ba, amma fa kai ma ka taka kafa ne matsayin annabi, shari'a kawai baka da. Mun ji wannan? Sai ce a wannan duniya wadda ke da hijabi, wadda take bayyana gare mu masauki ce. To amma me yake da suna? Fa yazulu tashri'ul wujudi wa hukumihi, tashri'i na samuwa da hukuncinsa yana gushewa. Wa hunaka yazharu anna haza afdalu, to nan yake bayyana in ba dan da annabi yake da shari'a ba, to da za ka samu cewa waliyi ya wuce shi. Amma saboda waccan shari'ar ita ta sa yayi fintinkau a kansa. Wa huwa al-a'ammu, shi wanda aka haɗa ma annabta da wilaya shine a'ammu, fa innahu al-asalu allazi, shine asali wannan da lillahi fa huwa binal waliyul akmalu, shine asali ga Allah da shine waliyi cikakke. Wannan ya gwada muna a cikin wa'annan baitoci, ba zan shiga sharhi din ba dan saboda gudun tsawaitawa. A cikin wayannan baitocin muna iya fahimta ya tabbatar da cewa akwai wulaya, akwai me, akwai nubuwa. Akwai wulaya, akwai nubuwa. Wannan wulaya ɗin da shi suke magana muƙami ne. Wannan yasa Ibnu Arabi ya yi wannan littafi saboda girman wulayan Anqa'ul Mugrib. Wannan Anqa'ul Mugrib a hajamin littafin ƙarami ne, amma wallahi babban littafi ne. Anqa'ul Mugrib yana nuna girma da wahalar riskan sha'anin hatmul wulaya. Yana daga cikin littafai muhimmai a duniyar sufiya, Anqa'ul Mugrib, wajen shakhasa wane ne hatamul auliya wa shamsul maghrib, saboda yana nuna shi a matsayin wani matsayi ne wanda ba sai hawas ke riskarsa gane shi ma sai hawasu. To shine suke za a mama tujjaninsu yana da, don haka suke hantara Annabi Isa, don haka suke hantara sahibul asar wa zaman, arwahuna da hulfida. Saka su a wannan wurin ji suke yi khatma ɗin ta ƙarke wadda babu samanta tana ga shehinsu, don shi ya ce musu haka, shi ya gaya musu, a kanta suka hau suka zauna. Zan ka muku inda shi Shehu Ahmad Tijjani ɗin ya za'ama ma kansa hatamul wulaya, cewa duk wani a wannan al'umma da zai samu wani muƙami ba zai kai shi ba. Da haka dalilin su kenan cewa Isa ko bai yi matsayin shi ba. Dalilin su kenan cewa sahibul asar wa zaman bai kai shi matsayi ba, dan ya riga ya faɗa musu shi ya rihe da matsayin da ya ƙure manajin da babu wali da zai kai wannan matsayin, kowa ƙasa ne yake.
Ɗan guni. Wannan yasa suka fitar da a bisa wannan kisimi, kar mu manta na abin da muka karanta yanzu, cewa idan ya zama cewa ta inda wulayan da take da annabta ta yi zama maɗaukakiya daga wulaya wadda ba ta da annabta, ta nan ne sufaye suka faddala Annabi Isa akan Mahadi kansa. Gun sufiya, Annabi Isa ya fi sahibul asar wa zaman, wanda akasin abin da ke gunmu ne. Mu a gunmu sahibul asar wa zaman ya fi Annabi Isa, amma su a gunsu Annabi Isa ya fi Imam Mahadi. Ta wata fuska? Ta fuskan yana da Isa yana da annabta, yana da manzanci, kuma dama baka zama annabi manzo sai ka zan waliyi. Daka yana da wannan wulayoyi ƙwara biyu. Shi ko sahibul asr wa zamani a nasu jahilci wulaya ta ɗaya ce. Saboda haka a nan zan kawo muku inda da kansu a wani wuri suke faɗin haƙiƙanin girman sha'anin sahibul asr wa zaman. Yanzu da aka yi haka, ya jama'a, sai suka ba da wulaya ta ƙarke gawa ga Annabi Isa, ba ga Annabi Muhammad ba. Ita wannan wulayan da suke tabajjahu da ita, sai suka ce wanda yake da ita shine Annabi Isa. Mafi yawan sufaye haka suka tafi. To da yake su Tujjana wasu fadararru ne, komi nasu na daban ne a cikin sufiya, mutadarrifai ne. Ba ka ji dan rene hankali, har da shehin kowa ba a ziyara sai nasu, ba a amsa wurdin kowa sai nashi, shi dan guni. Da wannan yayyo dare su. To waɗannan abubuwan sai suka sa sufiya suna hangen khatmul wilaya ta Annabi Isa ta yi ta Imam Mahadi. Bari mu koma a wannan littafi mai suna Alwaridatul Ilahiyya, juz'i na 2, shafin takarda na 261. Alwaridatul Ilahiyya, an gan shi ko? Fi tafsiri ala ɗariƙati sufiyya bil isharati wa sarih al ibara, sunan littafin kenan. Shi ma wannan juz'i 3 ne. Muna buƙatar mu haura a wajajen shafin takarda na 261. Allah nuna mini na 261. Na'am, shafin takarda na 261. Bari mu sha labari. Ta'aliki yayi a ƙarƙashin warid na qala Allahu azza wa jalla kama bada'akum ta'udun. Ƙarƙashin wannan waridun a nan yayi ta'aliki. Wannan ta'aliki shine ce ilaika fa'idatun jalilatun, karɓa zuwa gare ka wata fa'ida mai girma fi ma'rifatil khilafa wal khatamiyya, a wajen sanin hilafanci da khatmiyya. Qala shaykhu al-khatam, shehu wanda ke al-khatam, an ga Sayyidi Muhyiddin Ibn Arabi kenan, wanda suke cewa ash-shaykh al-akbar Abulgatul Ghawwas, yace arju an yastabina laka, ina ƙauna ya bayyana gare ka, anna a'la maratibal insaniya, anna a'la maratibal insaniya, li mafi ɗaukakan matsayi na ɗan adam, khilafatullahi azza wa jalla, shine hilafancin Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka. Wa alal maratib khilafatillah, mafi ɗaukakar matsayi a hilafa Allah ar-risala, shine ya zama kai halifan Allah ne kuma jekadan Allah. Yace wa a'la maratibir risala martabatul ula, martabatu ulil azm min rusul, mafi ɗaukakar daraja ta manzanci ita ce wanda yake da martaba ta ulil azm min rusul, wa humul lazina bu'isu bisayfi, sune waɗanda aka aiko da takobi. Amma bana tare da shi akan wannan ra'ayin. Maluma da yawa na cewa me yake da suna, ulul azam sune da aka aiko da takobi. A Isa fa waye yaka? Ba shine zancen ba. Mu je gaba. Wa ala maratibihim ajma'aha, mafi ɗaukakan martabobinsu gaba ɗaya, da'awatu wa hiya risala muhammadiyya. Yace duk wanda bi duk wa'annan mukamai shine manzancin manzan Allah. Summa ba'da al-khilafati anillah, sannan bayan manzanci shine khilafa daga Allah, al-khilafatu anir rusul alaihi salam, shine ya zama mutum ya zama halifa daga manzanni, wal khilafa anil khulafa illa, ko ka zama halifa daga halifofin Allah. Fa khulafa'u Muhammad, sai Ibn Arabi yace halifofin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba'da khulafa'illahi, in ka fidda halifofin Allah, akmalul khulafa, sune mafi cika halifofi, li'annahum khulafa'u akmalir rusul, dan su ne halifofin mafi cikar manzanni. Illa man jama'a bainal khilafa, an ga sai wanda ya tara bainal khilafati anillahi dunal wasida, an ga sai wanda ya tara tsakanin hilafa daga Allah wa hilafa anir rasul, inda nake nema da hilafa kuma ta manzo. Ma'ana a samu wani mutum halifan Allah ne kuma halifan wani manzon Allah ne. Sai ce ka Haruna alaihi salam, kama annabi Haruna alaihi salam, hina istahlafahu Musa, sadda Musa ya halifantar da shi. Fa inna Haruna, shi Haruna anan lahu min batanin, yana da wata hilafa a ɓoye, ma'ana shi halifa ne na Allah a ɓoye. Wa khalifatu Musa min zahiri, kuma a zahiri halifa annabi Musa ne, da aka wulaya bi gare. Faman kana lahu martabatu tahqiqi bil hilafa anillahi mutlaqan, duk wanda adda martaba ta haƙaƙuwa na hilafa daga Allah kai tsaye, da kuma wa anin rasul sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da kuma gun manzan Allah, yace ka Isa, kama annabi Isa. Shi ma walaya annabi Isa babba ce. Yace iza nazala fi akhir zaman, in ya sabka a ƙarshen zamani, rajaha bi ghairihi minan nabiyyin, ta nan zai rinjayi wa'insu annabawa min hazal wace, ta wannan huska, dan zai zamo ya zama yana da wata wulaya a zamaninsa, har ya kuma ya samu wata wulaya a zamanin manzan Allah, a al'umman manzan Allah. Yace wa min khulafa'illahi, Ibn Arabi yace daga halifofin Allah, kalma Hadi alaihi salam, yace kamar Imam Mahdi alaihi salam, li jam'ihi li khilafa anillah. Yace shi ma Imam Mahdi ya hada hilafa daga Allah wa ani rasul sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Mahdi ya hada hilafa kuma daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan annabi, kenan Ibn Arabi annabin sufiya, ina da ma yin fada, annabin sufai ya yarda cewa Imam Mahdi yana da hilafa biyu, shi ma hilafa daga Allah, khilafa da manzan Allah. Sai ce ala tara, baka gani ba, anna rasula, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam wa ali adafa hilafatihi, adafa hilafatahu, ya raba hilafancin Mahdi ilallahi, zuwa ga Allah, la ila nafsihi. Annabi bai raba hilafancin Mahdi ba zuwa ga kansa, haisu qala, sanda yace idza ra'aytumur rayati suda taqbalu min ardi Khurasana fa'atuha walau habawan fa inna fiha halifatallahi almahdi. Yake cewa annabi ya ce idan kuka ga baƙaƙen tutoci sun bullo daga Khurasan, Khurasan ita ce Mashhad a yau, Iran, a Iran. Yace in kun ga wannan baƙaƙen tutoci, fa'atuha, ku zo mata, walau habawan, koda kuna rairahe ne, fa inna fiha khalifatallahi. Ibn Arabi yake cewa annabi da zai magana ga Mahadi ya danganta wulayan Mahadi, khilafan Mahadi, khilafa ce ilahiyya irin ta Dawuda, irin ta Ibrahima, irin ta Muhammad, irin ta Isa. Yace bai dangana ta, bai ce fa inna fiha halifati ba. Kenan inda ce halifati, kenan yana da wulaya ne daga manzan Allah ba daga Allah ba. Ibn Arabi yace a yana da hilafa ne shi Mahadi, hilafa ilahiyya. Sai ce fa inna fiha khalifatallahi al-mahdi. Yace wa akhbara annahu, yace annabi ya bada labari lalle Mahdi yamla'u al-arda adalan wa qistan, zai cika ƙasa da adalci irin na gama gari, Wa qistan, da adalci irin na hukuma, kama muli ajawran wa zulman, kamar ta cika da zalunci irin na hukuma, wa zulman, da jahilci na al'umma gama gari. Fa ahbara alaihi salam bi umumi hukumi, kuma ya ce manzon Allah ya ba da labari da dukkanin hukuncin Mahadi salamullahi alaihi. Ku koma a wannan littafin, sunan littafin, ga sunan littafin jama'a, ga yanan ne, kun kalla da kyau. Sunan littafin Alwaridatul Ilahiyya fi tafsiri ala tariqati sufiyya bil isharati wa sarih al ibarati. A wannan littafi na Abil Fuqara Bahauddin Muhammad bin Abdul Gani bin Hassan Al-Baitar Al-Hallaj, wanda ya bar duniya shekara 1200 da 207. Wannan sufi ya naƙalo muna maganan annabin sufaye Ibn Arabi, ya faɗi waye Imam Mahdi, ya faɗi yana da wulaya biyu, wulaya biyu gare. Saboda haka, saboda abin ɓata ne, sai ka iske suna tubka suna warwarewa. Nan yanzu wayan ga su Tijjanawa a nasu jahilcin su, Tijjani ɗan Maroko ya yi Annabi Isa. A nasu jahilci, Tijjani ɗan Maroko ya yi sahibul asar wa zaman arwahuna da hulfida. Amma wayansu zaka suna maganan fa matsayin khatmiyya ɗin Annabi Isa a wannan al'umma da khatmiyya ɗin wa sahibul asar wa zaman Imam Mahadi salamullahi alaihi. Bari mu ga wani abu misali daga cikin wayannan maganganu ɗin nasu. Mu koma Alawaqihu, juz'i na 1, shafin takarda na 50, shafin takarda na 551. Ku gane sun fitar da Mahadi kwata-kwata daga wannan mukami. Shi wannan littafi na gaya muku na Ibn Arabi ne, Ibn Arabi ya yi shi, Futuhatul Makkiya ne, amma Abdul Wahhab Sha'arani faqihu sufiyya shine wanda ya yi wannan kaman talhisi a cikin mujalladai kwara uku. Mu tafi shafin takarda 551, shafin takarda 551. Me na gamba ba ya ce kusan Qur'ani iri na ce duniya ga uban wa zai tsoro. Mu je shafin takarda 551. A wannan wurin da yake magana akan khatma, bari mu dan haska shi. Na ga kawai ba a gani ni bar gwaji dan cin lokaci. An gan shi ko? Na yi ga ba a gani, shi yasa bata lokaci ne kawai. To mu je. Sai ke cewa fa amma al-khatmul wilaya ala al-itlaq, amma khatmul wilaya sakewawai, fa huwa Isa alaihi salam, shine Isa, amincin Allah akan sa, inji Abdul Wahhab Sha'rani. Ga abin da yake faɗa daga me? Ibn Arabi a Shehu al-Akbar. Komai rashin kunya ɗan ɗariƙa bai da ce mana Shehu al-Akbar jahili ne ko Abdul Wahhab Sha'rani bai san sufanci ba. Ga abin da yake faɗi: fa amma al-khatmul wilaya ala al-itlaq, amma khatmul wilaya sakewawai, fa huwa Isa salamullahi alaihi salam. Yace fa huwa al-waliyyu bin nubuwa al-mutlaqa. Na ɗai Isa annabi ne da annabta sakewawai fi zamani hazihi al-umma, an gane ko? Al-mutlaqa. Yace fi zamani hazihi al-umma, a zamanin wannan al'umma, wa qad hila bainahu wa bain tashri'i. Yace amma an gitta tsakani da shari'a, ma'ana zai zo da annabi ne amma bai da manzanci, bai da shari'a, war risala, bai da manzanci. Zai koma a bisa ga, zai zo a bisa ga abin da Alqur'ani ya karantar da sunnan manzan Allah. Sai ce fa yanzilu ahirar zaman, zai sauka ƙarshen zamani, warisan khatman, zai zamo wa magadi cikamakin gadon wulaya, la waliya ba'dahu, babu waliyi bayansa, bi nubuwatin mutlaqa, mutlaqatin, da wata annabta mutlaqa babu. Kama anna Muhammadan, ya ce kamar da Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi khatamun nubuwa, shi ne cikamakin annabta, la nubuwata ta shari'i ba'dahu, babu annabtan shari'a bayanai. Yace wa in kana ba'dahu mislu Isa alaihi salam, duk da bayan manzon Allah Isa zai zo, min ulil azam, daga ulul azam min rusul, wa khawasul anbiya, daga keɓaɓɓun annabawan Allah, lakin zala hukumahu, sai da hukuncin Isa Zala hukumu, hukuncin Isa ya gushe, min hazal muqam, daga wannan muqami, li hukumin zamani alaihi, dan zamani yayi hukunci akan Isa, yayi nashi zamani, yanzu kuma ya zo wani zamani wanda ba nashi ba ne, allazi huwa li ghairihi, wanda zamanin da ya zo ba nashi ba ne, na wani ne, na manzon Allah ne. Daga fayursil waliyan, za a aiko Isa a matsayin annabi, zan nubuwati mutlaqati, ma'abucin annabta wadda take mutlaqa, tashrikuhu fiha al-awliya'ul muhammadiyyun, amma a ciki waliyai muhammadawa za su mai musharaka. Fa huwa minna wa huwa sayyiduna, yana daga gare mu, shugabanmu ne. Fa kana awwalu amrin nabi, farkon al'amari annabi Adam huwa, fa kana awwalu amrin nabi, farkon al'amarin annabi, fa kana awwalu amri, afwan, farkon al'amari nabiyu annabi wanda annabi huwa Adam alaihi salam, wa ahirul amr, ƙarshen al'amari, wa huwa Isa. Ma'ana abin da ke nufi a nan, farkon al'amari wanda yake da annabta ta farko shine annabi Adam alaihi salam, shine farkon al'amari. Ƙarshen lamari wanda yake da annabta kuma ta ƙarshe shine Isa alaihi salam, anin nubuwatul ihtisas, ya ce annabta take bantuwa. Fa yakunu lahu yawmal qiyamati hasharani, ya ce ra qiyama Isa za a yi mai tashi biyu ne, hasharun hushira ma'ana, a tada shi tare da mu, wa hushira ma'ar rusul, a tada shi tare da manzanni, wa hushira ma'al anbiya, a tada shi tare da annabawa. Sai ke cewa wa amma khatamul wulaya al muhammadiyya, amma cikon wulaya ta annabi Muhammad, fa hiya li rajulin min al arab, ba ga Isa take ba. Ku ji wannan, ya ce nan ba ga Isa take ba, tana ga wani mutum daga Larabawa, min akramiha asalan, wanda ya fi Larabawa asali, wa bada'an, wanda fi Larabawa farko da asali da farko. Yace wa huwa fi zamanin al-yawm mawjud, ya ce wannan da ke da wannan wulaya ta ƙarshe hatama yana nan a zamanin mu. Shi Ibn Arabi ya ce ishtama'atu bihi, na haɗu da shi fi sinnati 95 wa hamsamiya, a shekara ta 595 ya haɗu da wannan waliyin na ƙarshe mai hatama ta ƙarshe, na haɗu da shi. Yace wa ra'aytul alamata, na ga alama allati akhfaha alhaqu, wadda Allah ya ɓoye fihi a cikin shi, an uyuni ibadi, daga idanun bayi ba sa gani, amma ni na ganta. Wa kashafa hali, ya gwada min ita, bi madinati Fas, a Madina Fas, nan inda dai wanga dajjalin yake. Kun ji wannan? Shi Ibn Arabi ya ce ya haɗu da wannan, ya haɗu da shi, ya ce hatta ra'aitu hatamal wulaya minhu, har sai da ni ga hatimin wulaya ga wannan, wa huwa hatamun nubuwa, shine hatimin annabta, asariya fil haq, wanda ke tafiya cikin halittu daga wannan zuwa wannan, la ya'lamuha kasirun minan nasi, ya ce da yawa daga mutane ba zan shi ba. Yace wa qad ibtalahu Allahu bi ahli al-inkari, lalle Allah ya jarabci shi wannan mai hatima ɗin ƙarshe da ma'abuta inkari, fi ma ya tahaqqaqu bihi min al-haqqi, na daga abin da ke haƙaƙuwa gare yake haƙaƙuwa da shi na daga Allah, fi sirrihi, na sirrin shi, min al-ilmi bihi, da sani da shi, da abin da Allah ya tsawaita na zamanin shi da lokacin da sha'aninsa. In kuka lura za ku gane suna da tufka da warwara. Su ba Isa can wata rana, su ba sahibul asar wa zaman. Bari magana wannan shashakun tijjanawa, ku bar maganar su tukuna. Inda zaka gane wannan, sun cire ta har yau ga sahibul asar, dan ya ce ai ita ga wani mutum ne daga Larabawa. Bayan an magana hatama ɗin Isa, to bari mu ƙara gane yadda suke muke da suna dumulmula a cikin bata. A dai wannan littafin Lawaqih ɗin nan, in muka koma shafin takarda 561, 561, nan za mu ji wani abu mai ban al'ajabi. 561, bari mu ji shi. 561, yawa, ga nan. Ok, 561. Na juzu'i na nawa muke magana? Ok, juzu'i na biyu nake nema ko? Na'am. 561.
Afwan, ma'azira yayin wana ma'azira yawa. Yace wa qala fi jawabi al-hamis ashara, ya ce a cikin amsa ta 15, ma'ana Ibn Arabi, ilam anna khatama yuwadi'u ismuhu ismu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Shi khatam ɗin nan wanda ke da khatamul wilaya, sunansa yana yin daidai da sunan manzala sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wa yahuza zai yana kuma wa yahuzu khalqahu, an ga yana hauzi ɗin khulqahu, afwan, ɗabi'unsa zai zama yana da ɗabi'u irin na manzan Allah. Wa ma huwa bil mahdi, ce amma ba mahdi ba ne. Wa ma huwa bil mahdi, shi ba mahadi ba ne, al ma'ruf wanda an ga sani, al musamma abin ambato, al muntazar. Yace wannan mai khataman ba mahadi ba ne. Fa inna zalika min sulalatihi, ai shi wancan ma'ana mahadi yana daga tsatson manzan Allah, wa itratihi, da tushe na manzan Allah. Wal khatam laysa min sulalatihi al hasiyya, shi ko wanda zai zo da hatamun risala baya daga cikin tsatson manzan Allah al hissiyya. Tawagga maganan ta Sha'arani ta haida Tijani daga hatama ne. Gata gata, ku ɗau hoto, ban sani ba ana gani, ana gani. To anan ya cire Imam Mahdi alaihi salam daga hatima da yace wanda zai ɗauki wannan hatama ɗin bai daga tsutsun manzan Allah. Ku da ke tinƙaho da wanga nakun ɗan damfaran na Morocco, jikan manzan Allah ne. To shi gashi nan kuma Sha'arani abin da ya ta kayato ga malaminsa wanda kuma kuna kiran Shehu al-Akbar Ibn Arabi, yana faɗin cewa shi wanda yake da khataman nubuwa laysa min sulalatihi al-khissiyya, walakinahu min sulalati al-araqihi wa akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Yace wa adala fi zalika. Abdul Wahhab Sharani yace Ibn Arabi ya tsawaita magana a wajen fitar da Mahadi alaihi salam daga zamowa shike da khatama ɗin. Kuma mun ji ya ce ya gan shi fa, kuma kun ji shekarun, wayannan shekarun na Tijjani ne. To Sha'arani ƙarya yake yi, a shi wala akbar ƙarya yake yi. Ku yi gaskiya, shi Tijjani ya yi gaskiya, shi ya ce ya ga wannan ɗin a Fas shekara ta 595, ya gan shi, ya gwada mai hatamun nubuwa ɗinsa. Kun gane tufkan da warwaran da ke cikin lamarinsu. To wayannan mutanen ya jama'a, abinda shi Tijjani ya za'ama shine yasa suka gigice shi wagga khatamar wulayar da suke ta magana su sufaye, wadda wallahi ba komi bane illa muƙami ne na a'imma 12. Ita ce suke fasin fasin da ita. Kowane ɗan 419 ya zo ya yi da'awarta, ya ci kasuwa, ya tafi. Wani ɗan 419 ya zo ya buɗe shagon, ya ci kasuwa, ya tafi. Wallahi wannan khatmul wulaya ɗin na a'imma ne, daga Imamu Ali alaihi salam zuwa sahibul asr wa zaman, la Tijjani wala gairihi. Ba Tijjani nan fara sojin Faransa. Ai ana maganan waliyai, kuna maganan a da'ullah. Wannan ahli sunna din sunni wanda bai ma bi gidan ubansa ba, me yake faɗa a cikin Addurratu al-Kharida, juz'i na 1, shafin takarda na 27? Bari ku gane inda suka samo haukat, a ina ta zo musu. Shafin takarda na 27, ku ji yadda suka shissa. Muka ce ba mu ɗaga ma wa'annan waliyan bogi kafa, billahi azim za mu yaƙe su. Wannan yaudarar ba mu yadda ta yaɗu a cikin al'umma, ba mu yadda. Sai wannan mai ya kudur yake cewa wa bil khatami wal makatumi summiya indahum li adami wilayatin wa kitmani rutubati. Yake cewa da khatam al makatumu, wanda ya kure maneji a wulayan Allah, ɓoyayye da Allah da Annabi ɗaya suka san shi, Haka ake kiran shi. Yake cewa me? Lihatimi wulayati, dan an cika wulaya gare, wa kitimani rutubatin, da ɓoye darajarsa. A wannan wurin ne suka zuba tsiyat. Ya shiga bayani yadda an kai Tujjaninsu ya zama ya fi kowa matsayi. Har yake cewa a shafi na 28 ya ce wa faqad sabata anhu radiyallahu anhu min ɗariƙi siqati al asbat. Yace ya tabbata daga Tijjani ta hanyar amintattu tabbatattu, min mulazimihi, daga mulazimansa khasa keɓe, annahu akhbara, lalle Tijjani ya ba da labari, tasrihan, kururuce, alal wajhi allazi la yahtamilu ta'wil, da fuskar da ba ta ɗaukar wani tawili. Yace anna sayyidal wujudi, lalle shugaban halittu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka rubuta, akhbarahu, ya bashi labari, yaqzatan, falke. Ka san in kana so ka zama babban waliyi irin su a cikin su, sai ka zama mara kunya lamba ɗaya, baka kunya ƙarya, kana iya kantara ta. Wai annabi ne ya faɗa mishi yana a farke, ya ce bi annahu al-khatamul muhammadi, ya ce mishi kai Tijjanin nan kai ne cikamaki, kai ke da khatama ta annabi Muhammad al-ma'ruf inda jami'il aqtab, wadda duk qulubai sun santa, wa siddiqina, duk siddiqai sun santa, bi anna maqamahu la maqama fawqahu, cewa muƙamin Tijjani annabi ya gaya mai babu wani muƙami sama nai, fi bisadil ma'rifati billah, a cikin shimfiɗa sanin Allah. Wa hazal khatam huwa al-multaqi, wannan khatam ɗin na wulaya da annabi yawa Tijjani bushara da shi a falke shine mahaɗa li jami'i ma yafidu min zawatil anbiya, ga duk abin da yake zuwa na faida ga zatin annabawa alaihi salam, minal amdad, na daga madadin dukkan annaba. Wa huwa al-mufidu li tilkal amdad, shine mai izo wannan madadi ala jami'il awliya'i, ga dukkanin waliyai, wa illam ya'lamu bihi, ko ba son labari to jan da yake izawa. Shi maji ne mai rabawa. Kun ji inda suka ɗebo iskancin? Ga wa maganar kuma muka je dare ne hankali fa, ga wani ruwaya take fa, ga isnadin ta. Fa qad sabata anhu radiyallahu anhu min dariqi siqatu al asabatu min mulazimi. Shikenan fa, duk wannan hargidan da kaga suna yin hawan kawara ga Annabi Isa, ga wa suka samu iskancin, ga wa yan magana gata. Bari in gwada muku. Ai inda ba ƙasa ake gardama ko kuwa ga ku ɗauka. An gan shi daga sama, ku kalla daga sama. Nemo ad-durratu al-kharida, sharhu al-yaqutatu al-farida limuznib ad-da'if ar-raji si'atu abu maulahu al-latif Muhammad Fataha bin Abdul Wahid Sanusi an-Nazifi. Ga inda aka shuka tsiyar ya jama'a. Wai annabi ya faɗa mai wayannan mukaman fa da muke magana na wulaya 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 hatamul wulaya, annabi fa ya riga ya faɗa mai an bashi, shi ke da ta ƙarshe. Mun ji wannan shine sai yake cewa walillazi ya ce wali wali zasirril maknun sayyidi, an gane ko, Muhammad Qanun radiyallahu anhu wa annabi amin min qasida faqal anamu siwa sabun nabi fala tunkir maqaman bihi qad hassahu Allah inna an-nabiy bi sirri al-hatami basharahu saddiq wala ta'tarid fallahu a'dahu. Sai wannan sufin, wannan ya waƙe, wannan shehin ya waƙe matsayin Tijjani da annabi ya faɗa mai a farke. Ya ce faƙal anamu, ya birbishi talikai, shi a saman kowa. Ka ji mahaukaci ko? Annabi bar mahaukata ba kuke. Ai wani mutum nan Maroko, wannan makiyayin raƙuma a Maroko, sojin Faransa, ɗan damfara. Kuna magana wai wallahi za ku sha kallo lahira, wallahi za ku ci ubanku da kiyama. Billahi alazim sai kun tuna na faɗa muku haka. Ku ci gaba da riƙo ne.
Wai sai ce faqal anamu ana faqal anama ya birbisci, na'am, faqal anami ya birbisci dukkanin talikai sai wa sahabun, banda in an cire sahabbai, su ma na faɗa muku wada an ka sha kwana an ga siwa sahabban nabi. Fala tunkire ce gar kai musu makaman ga wannan muqami bihi nashi kada hasahu Allah, lalle Allah ya kuraye mai dan mi bani gardama ta kaka za ku ce mini shi yana da wannan khatamul wilaya, alhali shi ba sahibul asar wa zaman ba, bai cikin imamai 12. Ya zan yarda? Qad dalaltu idan wa ma ana min al muhtadin. Sai ce inna nabiyya bi sirril khatami basharahu, lalle annabi da sirrin khatma yayi bushara ga Tijjani. Annabi a walke, kun dai ji a can, kun ji isnadin da yawa da yake ko kun dai ji wa abubuwan suke ko daga siƙa tabbatattu masu lizimta tai ya faɗa musu annabi ya zo mai a farke ya bashi wannan mukami. Duk rigiman nan na take da ana ma annabi Isa hawan kawara, duk rigiman nan na take da ana ma sahibul asr wa zaman hawan kawara, ga wa'in magana ina take, duk iskancin nan na yake ba. Shi kenan sai ke cewa annabi ya mai bushara da yi wannan, saddiq ka gaskanta, wala ta'tarid fallahu adahu, kar ka gitta, ka yarda kai. A ya zan yarda tunda ba wawa nake ba? Wallahi ban yarda har radda kiyama za ta tsaye ban yadda Tijjani yana da wani mukami ga Allah. Ina i'tiqadi ga Allah Tijjanin nan batacce ne. Na bar'anta da duk sallar da ni yi duniya, na bar'anta da duk ibadar da ni yi duniya in Tijjani ba batacce ba ne. Billahi azim, tun da na kai mukallaf, duk ibadar da nin ma Allah duniya na bar'anta da ita in Tijjani ba ɓatacce ba ne. Sai bayan wannan baitin har yau sai so koma zuwa ya ce wa bihi sammahu al-khatami. Na ɗan tsallake fa, ku yi haƙuri, lokaci ya ja. Da wannan aka kira shi al-khatami radiyallahu anhu, bal idda fi ba'd shadahatihi, a cikin waɗansu shadahati ɗin da sufa yake yi, ya ce shi kansa ya faɗi haka a wasu shaɗahata irin na sufiya, wa'anda in giya sufiya ce, in kai lilo shedan ya buga maka langin ne ka ji caji, shehi ya cazu ya cazu ya cazu ya cazu, sai kawai hita layi pat. Malam ya ce to a cikin shaɗahata ɗin shi yana cewa bina khatama Allahu alwilayata fantahat ilaina fala khatamun yakunu liman ba'di wa ma faza bil khatami allazi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu illa ana wahdi. Kai Tijani na wawa ne wallahi. Wani zikin sai mai yadda wallahi ƙarya kake wallahi. Tijani dan Maroko, ka dawo wallahi, wannan muridan da aka ba su isa ba, ka dawo wallahi, ƙarya kake. Yace bina khatama Allahu wilayata, da mu ne, ma'ana ni Tijjani, ni Allah ya cika wilaya garan fanta har ta kai ƙarshe, ilaina zuwa gare mu, fala khatama yakuna liman ba'di, babu kure manejin matsayi gun Allah ga wanda ke bayana. Da wannan ne kaji suna kaskantar da sha'anin Mahdi alaihi salam. Wa ma faza bil khatami allazi li Muhammadin, babu wanda ya rabbanta da khatama din Muhammad, ya ga da sirri na manzan Allah, min ummatihi, a al'ummarsa kakan kak, wal ilmi, ya ga da ilimin manzan Allah, illa ana wahadi, sai ni kadai. Kuma haka jere ni hankali, shi ba maliki ne. Yanzu dan Allah dan annabi, wanda ya gada ilimin manzan Allah gaba ɗaya kuma ya kare rayuwa ba maliki, ko wani da ba ku da hankali. Ai ya kamata a ce yana da mazhaba ta daban, amma duk iskancin shi wallahi bai zai samar da mazhaba ba. An rufe wannan ƙofa da ya ga sufayen gabas sun rufe ƙofa, a yamma akwai jajayen wuya sun rufe ƙofa, sai kirkir wayannan hanyar ƙarya Yana ganin annabi a farke, yana ce mai kaza, yana ce mai kaza. Na rantse da Allah, wannan shatahati ɗin da yayi, wannan abin nan shine kadai da kula da ku ƙara. Ba su da wata hujja daga Allah da ke nuna musu jannan wata tsiya ne. Ba su da wani nassi daga manzon Allah sarihi wanda nuna Tijjanin nan ma annabi ya san shi, bal har ga ɓangaren manzon Allah. Shi ko Mahadi ba ga bushara daga manzon Allah, ba irin taku bai kasatan lama naman ɗan rene hankali, wai ya kasatan lama naman. Kai gane ka kalle ne wai ka ce mai wai gane wai ya kasatan lama naman. To in ma za a gan shi, kai za a gan shi mana. Irin Tijjani ɗin dan wala zai gan shi? Irin Tijjani ne zai ga manzon Allah ya kasatan lama naman? Wallahi ƙarya yake yi, wallahi ƙarya yake, dajjal ne. To kun ji abubuwan da suka zuba a wa'annan littattafan, su ne wa'annan muridan sun ka karanta, suke ma kowa kallon ruwa saman mai, suna ganin kowa arne arne, dan iska dan iska, batacce batacce, kahiri kahiri, gashi nan gashi nan, mara rabo, munkiri, da dai abin da kama da wannan. Ya jama'a, walil kalami baqiya, anan ya kamata in dakata, lokaci ya ja mu da tsawo. Naku ne Ismail Garba Alfarmakon ne anan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Ismail Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na sake haɗewa da ku a wani zama, wanda wannan zaman kurkusa gobe muna da karatu na, muna da shirinmu na tambaya da ansa. Wannan zai sawar ba zan buɗe layi ba, kuma na ja ku da tsawo, karatun ya zarta ma awa ɗaya. Ban so haka ba, duk da na yi mai tuƙin tsaye, na yi mai tuƙin tsaye ne. In na ce in shimfiɗa komin zai zamo min zama uku, ban buƙatan haka. Mu haɗe da ku zama na 20 in Allah ya yarda, bayan mun yi karatun tambaya da ansa. Ina sake tuni ga 'yan fashin imani su yi ma kansu adalci, su tuna amana Allah a bisa wayayuwansu, su fito su faɗa ma waɗannan mutanen da suke ce ma, suka ce ma da muka ce sufaye ɓatattu ne, suka ƙaryata mu, suka fannada mu, suka muna yarfe. To yau fa gobara ta tashi, ga guga na ba ku, kuje ku kashe. Ku fito ku faɗa musu kun yi imani da Tijjani ya sahibul asr wa zaman. In ba ku yi haka ba, ku maƙiya Allah ne, kun ci amana, kun ci amana ta amana ilimin da Allah ya ɗora muku. Wasalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Zan haɗe da ku in Allah ya yarda wani zama na daban, ba wannan ba, insha Allah.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi. Mai alƙalami kafin farko saka baitukan gasi ƙarko, gidansu Aliyu zan sauko, akwai bashin da zan ramko zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ta Tabbata tun a can farko Ali Allah ya yi ma girma, ya tashi cikin gidan girma tun babu mutum da aljamma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Tun kafin Adamun farko da an kai duniyar farko, ba jannatu dan nufin ramko, kuma ba wuta dan nufin narko zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Nufi na duniyar haske kafin rana ta zan haske, tauraro baya yin haske, har wata san baya yin haske zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ba a sami ƙasa da sammai ba, ba a sami mutum da aljan ba, Jibra'il ba shi bai zan ba, Mika'il ba shi bai zan ba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Babu suna babu mai suna san ba wani banda rabbana, al'arshi ba shi ba suna, ba kursiyu ga maulana zaki.
Aliyu mai girma Na annabi ka wuce wargi zaki.
Bai Alƙalami da allo ba, ba ɗa'a bai saɓo ba, ba a san sanyi da zafi ba, ba iska bai gulabe ba zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Alamul Jabaruti mai girma can an kalaci ‘'yan girma, mutan bargo na rabbani jinjina gun masu alfarma zaki.
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Ba nesa an kawo da ruɗani, Allah ya ce ma manzona ya bawa na muradina ya zaɓaɓɓen halittu na zaki.
Ba kai bacci ba?
Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki.
Rantsuwa na.